Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. To ‘yan uwa mata, ya aka ji da fama da ‘yan yarorin namu da mazajen ma gabaki ɗaya, don kowa ma fama ake yi da shi. To Allah dai ya datar da mu, ya sa mu dace irin a wannan bayanai da ake ratattaɓo mana, mu dinga daurewa muna yin haƙuri, wata rana mu za mu ɗebi ribar a hannunmu idan muka yi haƙuri, komai ɗan haƙuri ne. Muna tare da Malam Abdulkadir Al-Ahmad. Malam.
Hajiya, Hajiya, zan sallama ko masu sauraro.
Ah, to duk dukanmu dukanmu a ni ai ka riga ka yi mun dukanmu.
Baki? A haɗa ake? To shikenan. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yau dai dama daga yau Talata har zuwa Alhamis duk batu ne na gama gari da muke yi a kan abubuwan da suka shafe mu gaba ɗaya, duka mata da mazan. To yau kuma za mu duba inda kowa a cikinmu, da namijin ne da macen ne, kowa yake kallon maslahar kansa shi shi kaɗai. To abin da za mu duba kenan, mu ga ta ina irin waɗannan abubuwan suke da illa na cewar kai sai abin da kake so kawai shi za ka samu ko shi za a yi maka. Malam, me za ka ce?
Assalamu alaikum a karo na biyu. Kafin na shiga wataran menene kai in kai magana sai a ce ka yi magana. Amma wataran tun daga gabatarwa za a tsinkuno magana a zo da sabon shiri. Yanzu misali an kai magana, mai gabatarwa take cewa wai ya ake haƙuri da mutanen. Wato yana ɗaya daga cikin abin da za mu samu lokacin tattauna shi. Mutane da yawa, musamman mata, kai har maza, Anty Lami, ba su fahimci mecece wannan rayuwar irin fahimtar da ya kamata su fahimci ta ba. Wasu sun fahimta amma ba sa iya aiki da abin. Na biyu, ba su fahimci ɗan adam irin fahimtar da ya kamata a yi wa ɗan adam ba. Mafi yawan lokaci mata suna ganin namiji a wani, kin gane, irin a ƙololuwar dutse yake can, shi ya kai maƙurar da a kai masa buƙatu. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara miji ya miki buƙata, ya ƙaddara shi ne jagora, ya ƙaddara komai. ‘Yar uwa mai albarka, ki sani har yanzu sunansa mutum. Sunansa ɗan adam mutum, gajiyayye mai nasa buƙatun. Wallahi da yawan maza, mata da kuke cewa ba su yi muku kaza ba, bai miki waya ba, ya fita. Allah in kin san wayoyin da ake bugo masa ba za ki so ya bugo miki waya ba. Na ga wani na ce mene, na ce ana ta kiran ka bakka ɗauka, ana tsokan sai ya ce wallahi ba ku ji layi ne a wani ne akan layin ba. Muka ce a ba wani. Ya ce to wallahi rayuwa ce take ta min waya.
Lalle kam.
Da ita muke ta tattaunawa, ya ce na rasa ku, na kasa fahimtar ta, ta ƙi fahimta ta.
Fahimta ta gaskiya.
Ya ce ban san ina zan sa gaba ba a rayuwa.
Kai jama'a.
Da yawan lokaci Anty Lami, in kika ji matsala an faɗe ta kaɗan ce.
Haka ne wallahi.
Wani ya saka kuka, kuka ba kuka na wiwi ba, kuka irin na ƙorafi, bashi ya mai yawa. Wallahi wani dattijo ta bayan shi ya taɓa shi ya ce da Allah kai mun hanya.
Ya yi me?
Bashin yake so.
Bashin yake so shi?
Ya ce ni an daina ban ma.
Tashin hankali.
Ya ce ni bashin yanzu hanya nake so a yi min. Ya ce ban da alfarmar bashin.
Wai.
Ya ce haba baba, wace irin matsala kake ciki? Ya ce yaro, in na fara gaya ma sai mu kai gobe.
Wai Allah.
Kawai dai Allah ya kyauta, me za ka iya yi min ka saita ni.
Shi kenan, ka saita ni shi kenan.
Wani ya je asibiti, wai likita da ya gama duba shi a irin asibitocin nan na gwamnati. Kin san sai ka je ka samu ƙwararren likita. Sai gwamnati.
Ƙwarai.
Wallahi da ya sa ya ga likita, likita ya duba shi ya rubuta maka kakka ci kaza, kakka ci kaza.
To.
Wa ya kawo ka? Ya ce ga keke, a keke na na zo wucewa dai na ce bari in tsaya jikin nan na kwana biyu.
Eh.
Ya ce kai ka tuƙo?
Kai ka zo da kanka.
Ya ce eh. Ya ce to Allah ya kyauta. Ya rubuta min magani, ya ce ka daina cin kaza, ya ce duk abin da ka ga in daina ci yanzu ba ni da shi.
A to.
Shi na fito nema.
Cin na da ne ina ga.
Shi na fito nema, wai ka in ci masara, ka in ci kaza, ya ce wallahi ita na fito nema.
Shi ne. Eh. Wai. Wai Allah ka iya mana.
Ya ce jiya da yau ban raba su ba, har yanzu ban karya ba.
Kai.
Ya ce saboda haka ka gayan ka ɗan rubutan wani maganin da kawai zan ɗan sha in ji sauƙi. Saboda haka mafi yawan mata da kuke ganin namiji, Allah na kwan ban da lafiya bai mun sannu ba. Allah wani in kika san ciwon da yake jikinsa ko yake fama da larurorin kashe auren zaki. Akwai mutumin da sai bayan ya mutu iyalansa suka gani yana da HIV.
Wai.
Har waya ya guda biyu aka ce ɗaya tana mota, ita ce mai maganunuwan da duk transaction na medication a jiki.
Mm. Mm.
Saboda haka mu daina ganin ɗan adam a matsayin mara, mara matsala. Maza ku daina ganin mace wai don ka bar ta a gida. Ai ba fita ta yi ba, ka ba ta abinci, wai ai batta da matsalar komai.
Wai ka bata abinci ma ko?
Wani yaro aka ya zo yana ta zancen zuci shi kaɗai fa, ya zo gurin wani mai gyaran takalmi.
Kai. To.
Na taɓa faɗar labarinsa, yana sai ya zo ya mance me ya zo yi.
Eh.
Me zai miƙo mai gyaran takalmin ne sai ya ɗau wani abin ya miƙa. Shi ne dattijon ya ce haba yaro, kai matashi kai ma da zancen zuci.
Wallahi, wallahi.
Ya ce baba yanzu wane fulogi ne baya karɓar wuta?
Lalle kam.
Wallahi dukanmu a rikice muke.
To yaro fa a gida zaka ce yi min kaza, in dai ya ɗan wuce gurin bai yin ba, in an jima ka ce abin nan da na ce ka yi ka yi, la wallahi na manta, ɗan yaro.
Ya manta, ya manta yaro fa. Sannan ke har yanzu kina nan wai mijinki ne zai saita ki, shi ma ba a saice yake ba.
Eh, ba a saice yake ba. A to.
Kana nan wai matar ko sai ta zama wai ta saita gida, ai ba abin da take, ba fa aiki take ba komai, a rikice muke.
Eh.
Za mu samu lokaci mu ɗauko meye duniya meye ɗan adam.
Mm. Gaskiya.
Mu ji masana ya suka siffanta ta. Kai daga jin dai yadda Bahaushe Anty Lami a rashin gogewarsa yake cewa yake wa duniya kirari rumfar kara.
Mm. Duniya kashi ci ƙwarai.
Duniya makwantar rikici.
Ta aikon tana da suna a tsakar ka ba.
Duniya mai ido a tsakakka. Ki da jin salon yadda Bahaushe yake siffanta ta kin san duniyan nan wallahi menene suka ce tafi bagaruwa jima.
Bauchi ma.
Kowa da kika gan shi wallahi kika ji bai gaya miki matsala ba, fuska ce bai samu ba, ko kuma raina tunanin ki, ko kuma ta aljanu aka yi da mutane. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Aljanu sun ga mutane sun razana Anty Lami, suna za su gudu, sun mutane sun je gu za su zauna. Sai kuma wasu daga cikin mutane suka fara roƙon aljanun, suna ya ku shugabannin aljanu ku ba mu kariya. Sai suka ce ashe ma banzaye ne. To banza ce take korar wofi. Kina kai wa banza kuka ne, kina sa ran kuma rayuwarki tana hannunsa. A cikin kurakurai yake da matsaloli na rayuwa wallahi tunjim kowane mutum da ka gani. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Allah kowa yana shigen rayuwar duniya ne, lahira ne yanzu. Nasullaha fa an samu anfusahum, mun mance Allah mun bar shi ya mantar da mu kawunan mu, dukkan mu a rikice muke illa man rahimallah. Saboda haka ki daina ɗaukan mijinki a matsayin wani nutsatsen da zai baki mafita, zai lura da damuwarki. Ka daina ɗaukan matarka a matsayin wai wata cikakkiyar nutsatsiya mai hankali mai komai da za ta zo ta yi a wannan duniyar da muke ciki. Shu'unin rayuwa ya shigan mana wanda ba mu da alaƙa da shi, mun ɗauko shi mun hargitsa rayuwarmu. Lallai kiran da muke wa ma'aurata, mu dawo hayyacinmu, mu gane taimakekeniya ce da haƙuri da gazawanmu za ta kai mu gaci. Wallahi duk inda ka samu tagari komai ƙanƙantar ta lallaɓa, kai haƙuri da gajiyawarta, ka gode wa iya ɗan abin da ta yi. Kuna gangarawa tana rage wasu tana ƙara na kirkin. Duk inda kika samu nagarin da ya tsaya miki da ci da sha da gurin zama, waye kula me babu ruwanki. Masu hikima nakan gaya wa mata, Anty Lami, ɗan da ka haifa yanzu, ɗan da kika haifa ba ma fa na farko ko na wataran autanki baki isa ki faɗi laifinsa bai turɓune ba.
Mm. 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 Sai ya turɓune, sai fuska ta canza.
Dan me kai kaza nan da nan zai canja fuska.
Sai ya canza fuska.
Idan ku baki sa'a ba za ku fara kina faɗa ni ba haka ba ne.
Ya.
To menene?
Haka suke yaran nan, an ta fama da su kana kuna musu.
Ƙarya ne? Kuna musu bayan yayi to yanzu ki ƙaddara kuma miji ne na gaba da ke, me baki tuwo za ki gaya laifinki.
Kamar sa'anninka. To, yawwa.
Me baki tuwo za ki gaya laifinsa.
Takaici. Mm. Mm.
Alƙali fa da zai gaya wa mutum cewar baka da kai ne mara gaskiya, bayansa ga 'yan sanda nan a tsaye, ga wasu a waje, ga kuma ma'aikatan gidan bursin, saboda an san in ya ce baka da gaskiya komai zai iya faruwa.
Akwai dogon tunani a nan.
Kuma kai da zai gaya baka da gaskiya an ma a kwako, ka shiga an kulle daga waje, shi kuma yana can sama baya kusa da kai.
Ka shiga,
To amma ke ki ga sai kin burge gurin fito da mutum gajiya wasu, wa yake jin daɗin ta? Lallai mata mu lura, mu saita ɗan abin da kika samu, ki gaya za ki saita. Allah shi ya halicce mu, ya ce la in shakartum la aziz. In kun gode, kun gode ni'imar da ya muku, sai ku samu ƙari. Mata, ku daina gane fito na fito za ta warware muku matsala. Maza, mu daina ɗora mata abin da ba za su iya ba a wannan rayuwa. Ba za ki waza ba, ba za ki kaza ba, ba za ki kaza ba, kar ki leƙa, ba za ki gidan iyayenki ba, kamalan kai ne Allah.
Wallahi ba na son ki hulɗa da maƙota.
Ba na son kaza, Allah ma ya sakan mana mara.
Kuma sai ka ga wani ikon Allah, wani lokaci ma a wani guri za a je a ɗauko mutum a kawo shi, amma wai sai a ce kar ya hulɗa da kowa.
Kai ya komai.
Ka manta akwai wani shiri da muka yi da kai da kake cewa yanzu ai abin da isa ma duk wasu abubuwa suke faruwa rashin idon manya. Ka yi aure, ka cire matarka, ka kai ta can wata uwa duniya.
Tsakani da Allah.
To kaga a wannan lokacin in aka kawo amarya, ai ko da maƙota ne, dattijai ake nema a ce ku zama iyayenta.
Sai ka nemi yadda za ka yi. Duk abin da ke so je ki gun wance ko yi wa wance waya kin ce a'a.
To kai kuma ka zo yanzu ka ce dattijan nan ma kar in kula su, wanda su watakila za su iya saita ni ma akan kan ne maka wani abin na laifi.
Wallahi. Anti Lami, kuma duk wanda ka kulle ƙofofi ko wallahi shedan sai ya buɗe ma.
So ƙwarai da gaske wannan azo. To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share, saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.